Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar wanda a yanzu haka ya kamata ya tsaya ya saurari wannan cikakken rahoton akan abubuwan da suke wakana a dangane da ƙasar Nijar ɗin, kamar yadda a yanzu haka wasu al'amura sun faru a ƙasar Nijar ɗin. A wani ɓangaren, asirin shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya tonu a kan tayin kuɗaɗen da yawa shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani, a kan ya saki Bazoum. A wani ɓangaren kuma za ku ji wasu labarai na rahotanni a dangane da ƙasar Nijar da kuma ƙasar Amerika. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken rahoton, ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗumin sa daga cikin jamhuriyar ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya saurara, kamar yadda za ku ji rahotanni mabambanta a dangane da labaran da suke wakana a cikin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a labarin farko za ku saurari yadda aka yi aka tona asirin shugaban ƙasar Faransa, wato kuma Emmanuel Macron, akan irin maƙudan kuɗaɗen da yawa shugaban ƙasar Nijar ta yi, wato kuma Abdurrahman Tchiani, akan ya saki Bazoum. Kamar yadda yanzu haka lamarin ya zamto cece-kuce a kafofin sada zumunta da kuma 'yan ƙasar Nijar ɗin, kamar yadda suna tsokaci akan shugaban ƙasar Faransa. Inda yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da labaran da suke wakana a cikin ƙasar Nijar ɗin.
Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labari namu na Nijar da na sauran ƙasashen mu dai kam. Da farko sai mu fara labari mai mahimmanci wanda ya shahi Nijar, wanda ya shahi General Tchiani. Jarida Nijar mai suna Le Monde ta hiddo wani bayani na alkawali da shugaban ƙasan Faransa Emmanuel Macron ya yi ma General Tchiani lokacin da aka yi juyin mulki. Jaridan ta ce Macron, bayan juyin mulki da General Tchiani da CNSP suka yi ma Bazoum, yama General Tchiani alkawalin miliyar biliyan 60 na sefa, kuɗi biliyan ko miliyar 60 na sefa. Idan an canza su wannan a dolar, kuɗi ne kusan miliyan 100 na dolar. Ya ce ma General Tchiani ya ɗoka amma ya bar Bazoum, ko kuma in baya son ya bar Bazoum amma ya yarda da abun da Faransa take so, ko kuma su Faransa sun zaɓi wanda za a sa ya yi shugabantan ƙasar Nijar, amma dai General Tchiani kai ya zo ya ɓata tahiyan da Faransa take yi a cikin Nijar. Kuɗi bayan uwa, wannan labari da ya hito, miliyar 60, miliyar 60 fa a kuɗin da Faransa take sata a Nijar ba wani kuɗi ba ne. Dan Macron ya ba General Tchiani wannan kuɗin, wannan ba wasu kuɗi ba ne mu gare mu, kuɗaɗe ne babba, amma ga kuɗin arzikin da Faransa take yi mana sata ba wani abu ba ne. Babban abun mamakin, ba Macron ba ne shi da kanshi direct ya taɓo Tchiani. Ya yi aiki kamar yadda suka saba, shugaban ƙasan Cote d'Ivoire Alassane Ouattara shi ne ya shiga tsakiya ya yi ma Tchiani magana, tunda shi ma ne ya ba Macron ra'ayin wannan abun a labarin jaridan da ta hito. Daga ƙarshe dai suka ga bayi babu yadda za a yi, shi ne sai suka hido maganan a zo kenan a yaƙi Nijar. Jaridan ta ce Faransa, Macron suna shirye don su zo su ma Nijar fatataka, don dai kawai 'yan su abin da suke doka kai ya huce kai ya ɓace. Amma Allah ya yi ƙarfin mutum, ko Alassane Ouattara ko Macron ko ma wane ne, mun san da cewa mai tare da Allah ba ya rashi. Kuma alhamdulillah, har yau dai kam tahiyar mu Ba laihi ana kokartawa a gyara ƙasa. Sai kuma a cikin dai ita jaridar Le Monde ta hiddo labari, aka ce General Tchiani da kanshi ya ba da umarnin a yi bincike na harkar man fetur na Nijar tun da aka fara hiddo mai har zuwa yanzu, a yi bincike na kirki. Mun san da cewa tun da aka fara hiddo mai lokacin Muhammadu Issoufou, abokin shi ne, dan uwan shi, aminin shi Foumakoye shi ne ya yi ministan na petrol shekara kusan 10. Bayan Muhammadu Isu ya sauka kuma ɗan shi ne aka ba wannan abu. Harakan tahiyar man fetur na Nijar babu wanda ya san menene ake yi, nawa ake samu, nawa ake sama ƙasa, miye ne ya kamata a yi, menene ba a yi. Abu ne cikin duhu suke komi. Wannan yanzu muna fatan wannan dai abu da shi kanshi General Tchiani ya sa a yi bincike, za a hito da hakikanin duka abin da ya faru na harkan petrol kenan tun da ranar da aka hiddo shi har zuwa yau, kuma insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau landi ce 20 daidai ga wata na biyar, watan Mayu, miladiya 2024. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka da suke bibiye da mu a cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, wannan shine bidiyo na jaridar da ni yi alkawarin cewa zan sanya muku game da yadda turawan mulkin mallaka Faransawa suka so mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya biye musu saboda kuɗi, ya bar su su ci karansu babu babbaka kamar yadda suka yi zamanin cin kare babu babbaka a lokacin mulkin 'yan siyasa. Amma da yake mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani abin da ke gaba gare sa shine ƙasar Nijar, abin da ke gaba gare sa shine talakawan Nijar, abin da ke gaba gare sa shine ya kori waɗannan turawa daga cikin ƙasar Nijar. Wannan shine aiki na farko, nauyi na farko da mai girma shugaban ƙasa ya ɗora ma kansa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya taimake sa, turawan mulkin mallaka Faransawa sun bar ƙasar Nijar. Insha Allahu nan da wani lokaci su ma Amerikawa za su bar ƙasar Nijar da izinin Allah. Saboda haka wannan shine Abdurrahman Tchiani. Ka duba ka gani, kuma kai da kanka ka san da wannan jarida da aka wallafa gaskiyan magana ce aka faɗa. Saboda bawan Allah nan babu ta hanyar da ba a shigo shi ba domin a ga an haɗa kai tare da shi an cuci talakawan Nijar, ya ƙiyawa shi. Saboda abin da yake da buƙata ba dukiya yake so ba, abin da yake da buƙata matsayi ne ɗan Nijar, kishin ƙasar Nijar. Abin da yake so ya ga ƙasar Nijar ta zama shakalla watan sallah. Abin da yake so ƙasar Nijar ta shiga cikin turba ta ƙasashen duniya waɗanda suka amsa sunansu na ƙasa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da yadda labaran ƙasar Nijar ɗin ya fito a yau. Da yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna ƙorafi akan irin abin da shugaban ƙasar Faransa yake so ya wa ƙasar Nijar ɗin na karɓar Bazoum, kamar yadda yanzu haka 'yan ƙasar Nijar sun ji daɗin irin tsare mutuncinsu da shugaban ƙasar Nijar ɗin yake yi, wato kuma Abdurrahman Tchiani, duba da irin yadda aka yi mai tayin waɗannan maƙudan kuɗaɗen amma bai karɓa ba, ya saki Bazoum ɗin. Inda idan ba za ka manta ba, tun bayan juyin mulki da aka yi, Bazoum yana tsare a wani guri daban, inda a yanzu haka babu wanda ya isa ya ga Bazoum ɗin, amma kuma an bayyana cewa yana kwance cikin lafiya, haka zalika an ba shi komai da komai na more rayuwa. Inda yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu akan irin abin da shugaban ƙasar Faransa ya so ya yi. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.